Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna tuba da komawa zuwa ga Allah, muna dogaro da ɗamfaruwa ga Allah, muna neman kariyan Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da ɗabi'unmu da halayenmu. Wanda Allah fa ya shiryar da shi, babu wanda isa ya ɓadda shi. Hakanan wanda Allah ya ɓatar, baka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Hakika ina mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda nake shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa. Ina shaidawa ya isar da saƙon da Allah ya bashi, ya sadar da amana ga al'umma, ya yi jihadi da fafatawa a rayuwansa, bai mutu ba sai da ya bar al'umma akan tafarki fari pat, mai ƙyalli, mai sheƙi, wanda babu mai kauce ma wannan tafarkin ya guje shi ya ƙyale shi a rayuwarsa, face sai wanda Allah Ubangiji ya rubuta masa halaka gobe kiyama. Allah Ubangiji ya yi daɗin tsira da yadda ga khalifofinsa shiryayyun nan masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, da dukkan tabi'ai ɗaliban sahabai, da tabi'ut tabi'i na ɗaliban tabi'ai, da duk wani musulmin da yake saƙon duniyan nan da yake sunnantuwa da sunnan manzon Allah, yake shiryuwa da shiryan manzon Allah, yake bin tsarin manzon Allah a rayuwansa, yake bin diddigin manzon Allah sallama, sawa'un yana rayuwa a doron ƙasan nan ko a ƙarƙashinta, yardan Allah su tabbata a gare shi har ranan da za a tsaida alƙiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu wannan juma'a bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya da hali da dama, a inda muke yau 19 daidai ga watan Rajab na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 10 ga watan biyu na shekarar miladiya 2023. Za mu yi magana ne a halin da aka shiga na canjin wannan kuɗi da ake, da yanda ake mu'amalantan canjin, da kuma irin kuncin da ya jefa al'umma gaba ɗaya, babu babba babu ƙarami a ciki. Na yanko wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na gina taken huɗuban a kai cewa lallai halal fa a bayyane take, haram ma a bayyane yake. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ku mutane, ya ku mumunai masoya, ina muku wasiya ku masu sauraro da ni mai magana akan wannan mimbari, da ƙara tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya. Mu zamanto fa masu ji idan aka kira mu, masu biyayya da ɗa'a da ladabi idan aka umurce mu. Jin maganan Allah da yi wa Allah biyayya ana yin su ne a lokacin da ake cikin yalwa ko cikin kunci. Babu inda shari'a ta yadda saboda wani kunci, saboda wata damuwa, saboda wani matsi wanda bai kai kara ya taka ba, mutum ya tasan maharam gadan-gadan, ya yi maharam kwaskwarima, ya zauna a kai, ya fente haram da fentin halal. Ana yi wa Allah da manzonsa ɗa'a da biyayya a lokacin da kake cikin nishaɗi da lokacin da kuma kake cikin ƙyaman abu. Wannan ana buƙatan shi ne ta hanyar bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki da nesantan dukkan abin da ya hana. Idan aka yi haka, to babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki zai yalwata mana daga dukkan kunci da matsin da muke ciki. Hakanan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye mana dukkan wata damuwa zuwa ga yalwa.
Hakanan Allah Maɗaukakin sarki zai fidda mu daga dukkan al'usri, matsi, ilal yusri, zuwa ga wato yalwa. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da sura musamman Alam Nasharaha, ya nuna mana ita rayuwa tana tafiya yau matsi, gobe yalwa. Allah ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ba a dawwama a kan yalwa. Idan yalwa ta zo ta zo, wata rana kunci da matsi zai zo. Su ma idan suka zauna iya kwanakin da Allah ya kaddara su, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya warware su, ya yaye su, ya kawo yalwa. Ana cikin yalwan kuma ana jin daɗi, to sai a kawo kuncin. Saboda ɗan adam idan aka sake shi cikin jin daɗi da yalwa kawai, to wani mancewa da Allah yake yi. Amma da zaran an kawo ɗan matsi, ɗan takura daga wajen Allah, to sai ka ga ɗan adam ɗin ya riƙa tuna Allah, yana koma masa. Lokacin da mutum yake da lafiya da ƙarfi da nishaɗi, to wani za ka samu ma ibadar ma baya yin ta yanda ya kamata. Amma daga lokacin da aka jarrabe shi da wata lalura, ko ta ciwo, ko ta zazzaɓi, ko ta raɗaɗi, sai ka ji kalmominsa har ya warke ita su ne wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. To kaga yanzu an dawo ma Allah gadan-gadan kenan. To haka Allah yake, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. A wata aya Allah ce wa nablukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Allah ce za mu riƙa jarrabtanku da sharri da kuma me da alkhairi, jarrabawa sosai in ji Allah. Kuma a gare ni za ku koma in kun mutu, ungawa ya ci wannan jarrabawar. Domin sharri idan Allah ya jarrabe ka da shi, shi kanshi Allah ce nablukum, ibtila'i ne. Sannan mu jarrabe ku kuma da alkhairi. Ashe alkhairin da kake samu da yalwa da lafiyan jiki da ƙarfin jiki da yalwan arziki da walwala, shi ma Allah ya ce shi ma jarabawa ne. Duka zan jarabe ku da waɗannan, amma Allah ya ce inda za a ga sakamakon cin jarabawan, wa ilaina turja'un, ran da kuka mutu kuka dawo mun, nan ne kowa zai ga sakamakon wannan jarabawar. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, idan aka yi wa Allah ɗa'a a kowane yanayi, Bahaushe yana cewa muna gode wa Allah ko a bakin kura ne, alhamdulillah, ko a bakin kura mun gode wa Allah. Kaga ba mai zuwa bakin kura ai yana so, kuma shiga bakin kura ai ba abu ba ne mai daɗi, abu ba ne na fitina, abu ne na sharri, abu ne na jarabawa, abu ne na wanda rai baya so. Amma musulmi mumini duk yanda ka tambaye zai ce alhamdulillah, mun gode wa Allah ala kulli halin, a kowane hali, positively or negatively, ya yi daɗi halin bai yi ba, musulmi kullum yana ci alhamdulillahi ala kulli halin. Haka ake son wannan ya ɗore. To haka ɗin nan ya ‘yan uwana musulmi, babu shakka sai ka ga matsi da kunci gaba ɗaya sun warware, Allah ya warware su. Akwai abin da Allah zai naɗe ka da shi, ya ɗaure ka da shi ɗaurin huhun goro. To komawa ga Allah da istighfari da tasbihi da menene su suke warware wannan ɗaurin. Allah ce wa man yattaqillah, duk wanda yake tsoron Allah a al'amuransa, to Allah ya ce tabbas ya ji Allahu makhrajan, zai sanya masa mafita. Saboda haka ana cikin kunci babu shakka na irin hali da al'umma suka fada sakamakon wannan canjin kuɗin. Babu wanda bai taɓa ba, babu wanda bai shafa ba, babu babba babu yaro, ba namiji ba mace, duka wannan abun ya taɓa kowa. Kuma ana cikin takura, ana cikin tsananin. To sai dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Wannan abun da Allah ya kawo mana a wannan 'yan watannin alkhairi ne, Allah tabbatar mana da alkhairin da ke ciki. Shi Allah da ya kawo lokacin ya ba ma waɗanda suke da iko su kawo wannan abun haka a takure, to shi muke roƙo Allah uban ya sanya alkhairi a ciki ya warware mana shi. Allah inda sharri a ciki a kudundune, Allah ya kawar da shi, ya kauda shi, ya raba mu da shi, ya zaɓa mana mafi alheri. To babu shakka shiga irin wannan yanayin kuma fa ba hujja face ta kuma a ƙara dulmuya. A'a, a yi amfani da wannan daman na keta hurumin Allah, na keta iyakokin Allah, na keta abin da Allah ya haramta. Waɗansu sun yi amfani da wannan daman suna yi, sun tasamma riba gadan-gadan, riba mai ɗimbin yawa. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Masu ƙananan sana'a irin na POS da masu canjin kuɗi, wannan al'amarin kuka kuskura kuna cakuɗa kuɗin haram da kuke karɓa, ka ba da naira 1,000 ko a baka naira 10,000, ka ba da 3,000 a kai. Wannan fa an yi cinikin naira da naira ne. Cinikin naira da naira kuma ribal fadli ne, ribar ziyada, riba ce ta ƙari. Allah Ubangiji fa ya haramta ta. Da dala ne da naira babu bambanci, da dala ne da sefa babu bambanci, da dala ne da naira ne da naira ne da dala babu bambanci, da naira ne da euro ko riyal ko sefa babu matsala, saboda kuɗin sun bambanta, darajansu ya bambanta. Amma naira da naira wannan haramun ne. Allah ya ce wa ahallallahu bai'a, na haramta muku ku bayina ku yi cinikayyanku, ku yi ciniki, ku yi kasuwanci, ku yi saye da sayarwa, amma wa harramar riba, na haramta muku riba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce yamhaqullahu riba, Allah yana dakushe dukiya ta riba. Duk wanda ya ɗau naira 10 na riba ya cakuɗa ta da miliyan 1 da yake kasuwanci, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai wannan miliyan 1 ta dakushe, ta lalace, Allah ya cire albarkanta. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratul khabith. Ka ce abu datti da ƙazanta ba sa daidai da tsabtataccen abu. Ko da yawan abin da kake samu na ƙazantan nan fa ba zai taɓa daidai da ɗan kaɗan da ka samu ta hanyar halal ba. To an shiga ƙunci, an shiga wani irin yanayi, an shiga wani irin hali. To ai da mai hikima, mai basira shine sai a ɗunguma a koma ma Allah, a fara istighfari, a fara hailala, a fara nesantan abin da da ake yi ke fusanta Allah. Kowa ya duba ta ina yake taɓo Allah, ya tuba, ya dena, ya yi sadaka da abin da ya sauƙaƙa. Amma kuma ana cikin wannan tsananin da ƙuncin, kuma sai kawai shaiɗan ya buɗe ƙofan wata riba kuma. Ƙara maimako ƙofan matsin da matsatsin ya buɗe, to sai aka shiga wata harkan da za ta ƙara kulle mu kuma a cikin matsalan, da hujjan cewa ai nima da ƙyar na samu, da hujjan cewa nima ai na sha wahala. Ba a shan wahala wajen neman halal? Ba a shan wahala wajen neman arziki? To ya kamata mu gane, idan wata musiba ko kunci ya zo fa koma ma Allah ake yi, ba ƙara bauɗewa Allah ake yi ba, a bijire masa.
Kana zaune lafiya da walwalan ma ka ci riba ka koma kunci, ballantana kuma kana cikin kuncin ka ƙara kuma rungumo riba. Kunci kan kunci kenan, tsanani kan tsanani kenan. Ta ya za a yi al'umma su riƙa wa'azantuwa? Wai ni me zai faru ne wanda zai sa zai taɓa zukatan al'umma ne su riƙa koma ma Allah? Ni yaushe ne wani abu zai zamanto mana wa'azi ne? Me yasa duk inda abun wa'azi yake da ya dace a koma ma Allah, sai ka samu kuma ƙara dulwayar da al'umma suke? Ana cikin kunci, ana neman ɗaukin Allah, ana neman yayewan Allah, ana neman tausayin Allah da rahamarsa da luɗufinsa, sannan aka ɓallo ta ƙofa ta fusata shi. Al'umman nan tamu, ana kai mutum makabarta, ana ɗaga gawa za a sanya ta a kabari, wani yana zare wayan wani, wani yana yi ma wani sata, wani kuma ya fito ya samu an ɗauke motansa a makabarta. Yaushe ne za a wa'azantu? Me zai wa'azantar da wannan al'umman ne? Sannan a biyo dare kuma a tone gawar, a cire sassan jikinta, a cire jijiyoyin jikinta, a cire abin da ake so a jikin, kuma a bar gawan a jefar da ita a haka tsirara a makabartun al'umman musulmi. Menene zai wa'azantar da mu ne? Ka shigo masallaci ka fita ba takalmi, kana cikin masallaci a ba sata, makabarta ba a barka ba, inda ya dace mazuciya ta karaya ma. Mata na ta'iz, yaushe za mu azantu? Yaushe za mu koma ma Allah? Da me Allah zai jarrabe mu ne mu ji lallai ya kamata mu koma ma Allah? Jama'a, subhanallah, ana fama da 'yan fashi, ana fama da masu garkuwa da mutane, suna kashe al'umma a ɗan shekara ko watannin da suka wuce. Aka yanke waya network, aka yanke mai, amma al'umman nan daga cikin gari ake smuggling mai. Mata su ɗauka a jaka, mata su ɗauka a Ghana must go, mutanenmu su ɗauka su yi smuggling su shiga dajin nan su kai musu, kuma suna kashe mutane, suna kashe al'umma. Wanda aka ji musu ciwo wajen fafata da jami'an tsaro, daga cikin garuruwan ake samun masu smuggling magani, su je su musu magani, su musu allura, su wanke musu ciwo. Daga cikin gari ake samun mata su je su shiga dajin nan su tarar da waɗannan mutanen, su kwanta da su, su dawo gidajen mazajensu. Haba jama'a, wace irin al'umma ce mu ne? Allah wa fikum rasulullah. Ta ya za a yi muke butulcewa irin wannan butulci? Ga ƙur'anin Allah a gabanmu, kullum ana karanta shi, kullum ana karanta hadisai, amma zukata sai ƙara ƙeƙashewa suke yi. Mata na ta'iz, al'umman da suka wuce da suka shiga irin wannan halin, a musu wa'azi, a kira su annabawa da manzanni, a musu gargaɗi, kullum ci gaba suke yi. Sai Allah ya ce hal yantaziruna, yanzu fa waɗannan mutane ba abin da suke jira kawai sai dai a saukar musu da azaba kawai, in ji Allah. Ba abin da ba a yi, ba abin da ba a faɗa. Haka al'umman nan namu suke. Subhanallah. Yaushe za a wa'azantu? Me Allah zai jarrabe mu da ya wuce waɗannan abubuwa? Amma duk da haka zukata ba sa tausasa, duk da haka ba a koma ma Allah, duk da haka ba a barin abin da ake yi. Azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa.
Lallai bala'i ya kai bala'in da ba mai iya yaye shi sai Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ƴan uwana masu albarka da daraja da kima, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa idan aka shiga matsi da kunci, aka tuban ma Allah, aka tsoraci Allah, to Allah ce zai sanya muku mafita. Wa yarzuku, arzikin da kuke hankoron sai an same shi ta hanyar riba, sai ta hanyar haram, Allah ce wa yarzuku min haythu la yahtasib, zan azirta ku ta yanda ba kwa matsammani. Wataƙila ya kaga POS ɗin na mafita, sai kaga tsoron Allahnka ya buɗe maka wata hanya da ta ninninka wannan da kake yi na alkhairi da albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa may yattaqillah, wanda yake tsoron Allah, ya ga haram ya batta, ya kauce mata, Allah ce ya ja'allahu min amrihi yusran. Allah ce dukkan al'amuranka zan sauƙaƙa maka su, in ji Allah. Abu mai kunci, mai tsanani, mai wahala, to hai kai kaga cikin sauƙi Allah ya kawo maka shi. Ya ƴan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah, bijirewa umarnin Allah, keta hurumin Allah, keta iyakokin Allah fa wallahi suna sabbaba wa mutane rayuwa mai ɗacin gaske, rayuwa mai tsananin gaske, rayuwa ta takura. Kaga mutum ɗan shekara 30, in ka kalle shi ka ɗauka ɗan 60 ne, saboda inna batasha rabbika la shadid. Allah ce kaga kamuna, damkan da nike yi wa mutum in baya ji, Allah ce wallahi mai tsananin gaske ne, mai tsanani ne. Yana sanya wa mutum wato irin wata mummunan rayuwa, mummunan rayuwa da kuma talauci ya lulluɓe shi. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana nuna talauci na in zai jefi mutane da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce libasal ju'i, tufafi zan mai da talaucin kaman tufa ne ka ɗauka ka sa a jikinka kai duk inda ka je kana tare da shi. Yana sa mutum ya zamanto mara dacewa idan ya tasamma abu. Duk abin da ake tasamma a samu za ka kai baka dacewa sam. Kuma rashin dacewan da kuncin da tsananin tun a nan duniya mutum zai gan shi. Sannan wala azabul akhirati akbar, a je lahira kuwa mutum ya ɗanɗani azaba mai girman gaske. Allah ce wa man a'rada an zikri, wanda yake bijirewa ambatona, ka san abu ka bijire, ka san abu ka ƙiyi, ka san kaza, wa'azin Allah da gargaɗin Allah, mai bijire masa in ji Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana cikin rayuwa ƙuntatacciya in ji Allah. Idan rayuwan ta ƙuntata a nan mutum ya fita hayacinsa, Allah ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, sai mu ya zo mana a gobe kiyama yana makaho. Ba idon sun ga ayoyin a nan duniya sun makance wa ayoyin ba, to sai ka tashi da wannan makantar a gobe kiyama. Ka ji mutum yana ce rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Ya Allah, me yasa ka tada ni ina makaho alhalin a duniya ina gani? Yace kadhalika atatka ayatuna. Dalili haka ayoyinmu suka zo maka a duniya. Ga Ƙur'ani nan an ja maka, an fassara maka, ga hadisan manzo Allah an fassara maka, ga maganganun malamai an fayyace maka, an bayyana maka komai. Fanasitaha, kai watsi da su, ka mance da su kaman baka san da su ba. Wa kadhalika al-yawma tunsa, mu ma yau za mu mance da kai a wutan jahannama. Allah ce wa kadhalika najzi, irin wannan sakayyan ita ce muke yi wa man asrafa wa lam yu'min bi ayatina, wanda ya ya bijire mana, in ji Allah, wanda ya wuce gona da iri, walam yu'min bi ayatina, ya ƙi imani da ayoyinmu a aikace. Allah ce to duk abin da zai same ka a nan duniya sakamakon wannan, wala azabul akhirati ashaddu, azabar lahira ta fi tsanani, wa abqa, ita kuma mai wanzuwa ce ba ta karewa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ƴan uwana musulmi, Allah fa ya umurce mu kowa ya bazama ya nemi arziki, ya nemi abinci, ya nemi na masarufi. Famshu fi manakibiha, da ce ku bazama a doron ƙasa, wa kulu min rizqihi, ku je ku ci daga arzikin Allah. Sai dai arzikin Allah ɗin, Allah sai ya sanya mana iyaka. Ya fara da annabawa, ya fara da mutane gaba ɗaya, ya yi wa annabawa gargaɗi, ya zo ya yi wa mumunai gargaɗi. Mutane gaba ɗaya saboda kafirai su shiga, sai annabawa gaba ɗaya domin su ne jagorori, sannan mumunai gaba ɗaya kuma wanda suka yi imani da Allah. Haka Allah ya jero ayoyin guda uku. Na mutane game gari, Allah ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Ya ku mutane duk inda kuke, ku ci abun da yake kan doron ƙasan nan, in ji Allah, na halal, tsarkakakke, tsaftatacce. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku yadda ku bi tafarkin shaiɗan. Ya ce ka ba da 13,000 a baka 10,000 sababbi, alhalin darajansu da kimansu da abin da za su saya duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Ka ɗauko jar masara mudu 10, ka ce mai faran masara in za ku yi canji sai ya baka mudu 15 saboda jar masara ta fi, alhalin dukkansu sunansu masara ne. Wannan riba ce, haramun ne, riba ce, haramun ne. A ce ka ba da doya ta Benue a baka guda 10, ka ba da doyanmu na nan arewa wanda ake yi na nan arewa 20 a madadin wancan, saboda wancan ƙasa ce mai kyau, alhalin sunansu duka doya doya ne. An sai da doya da doya da fifiko, wannan haramun ne. Amma doya da dankali da fifiko an yadda, masara da shinkafa da fifiko an yadda, domin varieties ɗinsu asalinsu ba ɗaya ba ne, dole wani ya fi wani. To Allah ya ce ku daina biye ma khutuwati shaitan, tafarkin shaiɗan, kiraye-kirayen shaiɗan. Su waye shaiɗan? Shaiɗan zai zo maka ne? A'a, yana da agent, kafirai da masu saɓon Allah da ake amfani da su ne za su ajiye ka akan hanya, su nuna maka kayi kaza, kayi kaza. Wa ai na wahala, na bilayi, ha, neman arziki ai dole a wahala. Demo ka wahala wajen neman halal, ai kana da lada. Ai Allah ya yaba mutane da suke fafutukan neman halal ɗinsu. Allah ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Allah ya kawo mai neman dukiyan halal da gwagwarmaya da jibi da jibin goshi, sai Allah ya kawo su aya tare da masu jihadi. Allah ya yaba mumunai, ya ce waɗannan suna wahala a doron ƙasa wajen neman halal da tafiye-tafiye, waɗannan kuma suna wahala suna bugar da jikinsu wajen jihadi fi sabilillah. Shi yasa idan Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah bi amwalikum wa anfus, duk inda ya ce ayi jihadi ya ce to da dukiyanku. Kaga sai an nemi dukiya ta halal. Wallahi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Larabawa mushrikai masu bauta wa gumaka, ga gumaka a jikin Ka'aban nan wajen 100 da 360, amma idan za su yi wa Ka'aba ɗin nan fenti ko tubali ko za su sauya wa Ka'aba riga, wallahi sai sun yi shela su ce ba su yadda da wani ya kawo kwabon giya ba, ba su yadda wani ya kawo kwabon fashi ba, Ba su yadda wani ya kawo kobo na riba ba, kowa ya kawo dukiyan shi tsaftataccen da babu riba a ciki, babu abin a fashi a ciki, ba kobon karuwanci da aka yi na kawalci ko karuwanci. Hatta waɗannan mutanen mushrikai kafin zuwa manzo Allah, duk abin da za su manna a jikin Ka'aba sai sun sanya wa kansu wannan sharaɗin. Ka san Allah ya kare ɗakin tun ma bai musulmai, musulunci ma bai zo ba. To ballantana yau kana musulmi ka ɗebi ƙazanta riba, ƙazanta. Malamai suna cewa hadisi yana cewa illolin riba da girman zunubin riba mafi ƙarancin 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 kamar mutum ya kwanta da mahaifiyar da ta haife shi, ya sadu da ita. Wannan shine mafi ƙarancin. Manyan da suke sama da haka kuma ba a ma bayyana su ba, amma an gaya maka mafi ƙarancin kasan muninsa. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya da kuka yi imani da Allah, in fa ku mumunai ne da gaske, ku guji riba, ku bari. Fa in lam taf'alu, idan kuka ki, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah ya ce to na declaring war, na shelanta muku yaƙi, zan yaƙe ku ni Allah da manzona Muhammad. Za mu yaƙe ku, in ji Allah. Za mu yaƙe ku. Ko annabi ma kawai aka ce zai yaƙe ka, ai ka gama. Lantana Allah ya ce ni na shelanta maka yaƙi. Kaga idan mutum yana so ya yaƙe ka, ba sa gaya maka ran da za su zo ba fa. Ba sa gaya maka ran da za su zo. Ba zata za su ma. Sannan ba sa gaya maka irin makamin da za su riƙe in za su zo su yaƙe ka. Shi yasa za ka ga kowace ƙasa ɓoye makamanta suke yi, ba a sani. To Allah idan ya ce zai yaƙe ka, na shelanta yaƙin kawai, sai dai ka jira yaushe ne za ka ji ɗin. To shine ake faɗa ciki waɗansu matsaloli da raɗaɗi. Sai a nemi kuma wa za a ƙalawa, a nemi shugaba a ƙala masa, a nemi gwamna a ƙala masa, a nemi wani a ƙala masa, wani ya ƙala ma wani ɗan uwan shi ma a dangi, dangantaka ta lalace kawai. Mutum ya laɓe yana ta'asa, yana ɓarna, yana baɗala, a ce bari bari ya ƙi bari. Sai ran da Allah ya kama shi, sai ka ji yana neman wanda zai maƙala ma wannan laluran, cewa shi ne ya jawo masa. Subhanallah. Waɗannan mutane kenan. Allah ya ce kun ga biye ma shaiɗan, to duk wanda ya faɗa tarkon shaiɗan, innama ya amurukum bisu'i, shaiɗan kullu yana umurtan ku da mummunan aika aika ne, wal fahsha'i da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku riƙa buɗan baki kuna faɗan abubuwa game da Allah wanda ba ku ma sani ba, wanda ma ba ku ma sani ba. Wannan mutane Allah ya kira game gari, ko kafiri ya ci riba ba zai kuɓuta ba. Na biyu, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya kira manzanni domin su ne head, su ne jagorori. Allah ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Allah ya ce ya ku manzannina, ku ci daga tsarkaka kyawawan abubuwa wanda babu haram a ciki, wa'malu salihan, ku riƙa aiki nagari, ku riƙa aiki mai kyau. Allah ce ni ina kallon dukkan abin da kuke yi. Manzanni aka gaya ma wannan. Sai suratul baqara kuma ya ta kawo mumunai, can an kira mutane gaba ɗaya in general. Bayan an tura musu wannan saƙon sai aka kira manzanni. Ba an tura musu saƙonsu sai aka gangaro kan mumunai musulmai. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ci daga tsarkaka daɗaɗa na halal wanda muka azurta ku, Kuma ku riƙa gode wa Allah in dai har shi ɗin ne za ku bautawa, ku riƙa masu gode wa Allah. Gode wa Allah shine nafila. Ya azurta ka da daddaɗa, ka ɗiba ka yi sadaka a ciki. Ya azurta ka da mai kyau tsarkakakke, ka ɗiba ka je umra, ka ɗiba ka yi masallaci, ka ɗiba ka yi makarantar islamiyya, ka ɗiba ka taimaka wa marasa lafiya a asibiti, ka ɗiba ka taimaka mai buƙata, ka taimaka ɗaliban makaranta, ka ciyar da iyalanka halal, ‘ya'yanka su girma akan halal, iyayenka ma in za ka ba su, ka ba su halal. Shine washkuru lillah, shine ka gode wa Allahn da ya azurta ka da wannan arzikin ta hanyar halal. Allah ce in fa ni kuke bautawa da gaske ɗin, to ku yi haka. In ba ni ba ne, kowa ya je ya raɗin kansa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya bijire, wanda ya ga dama ya yi imani, in ji Allah, ya bi tafarki. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, wannan addinin musulunci ya bambanta fa da sauran addinai. Duk rayuwar musulmi inda yana cikin musuluncin nan, rayuwar shi ibada ce. Babu inda aka ce musulmi ya fita wajen musuluncin nan koda na minti ɗaya, ya je ya yi rayuwa minti ɗaya wanda ba ta musulunci ba, sannan kuma ya daɗa shigowa ciki. Babu. Ya ayyuhal ladhina amanu dkhulu fi silmi kafatan. Ku shiga cikin musulunci nan 100%, 100%, 100%. Addinin nan ya bambanta da sauran addinai na ƙarya, na bogi, na jabu, da sauƙi da sauƙaƙawa. Ya halatta wa ‘ya'yansa ‘yancin neman halal. Mata ba a haramta musu ba su yi kasuwancinsu, ta yi sana'a tana gidanta tana turawa, ko ta ba da kuɗinta a je mata harkan kasuwa, ko ta buɗe shago a kasuwa ta sa masu jujjuya mata. Manzo Allah ya yi kasuwanci da dukiyar Nana Khadija, matar shi ce, kuma da wannan kuɗin aka fara taimakawa addinin musulunci ya ɗaukaka. Dukiyar mace na Khadija dukiya ne mai albarka, kasuwanci manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan kuma ya yadda kowane mutum a ɗaiɗaikunmu mu mallaki dukiya, sannan sai dai kuma ya sanya mana iyakoki. Ya ce duk cinikin da za ka yi na halatta maka, amma na haramta maka banda riba. Me yasa ya halatta ciniki, saye da sayarwa? Saboda tsaftace abincin da zai riƙa shiga cikinka, ka tsaftace abin da za ka sha ya shiga cikinka, ka tsaftace tufafin da za ka yafa a jikinka, ka zo da ita ka zauna a gaban Allah ka bauta masa. Yanda ka san in najasa ta shafe ka sai ka tsarkake jikinka daga wannan najasar ka shiga ɗakin Allah ka ɗau ƙur'ani, to haka nan ma sai ka tsaftace tufafin da za ka sa ka tsaya gaban Allah ka shiga ɗakinsa ka ɗau ƙur'ani kuma ka ɗora a kai. Sai ka tsaftace su, sai ka tsaftace su. Ya haramta riba saboda me? Kada mutum ya cakuɗa abin da yake ci da ƙazanta da datti. Yanzu nan masu sana'an canjin kuɗin, masu sana'an POS ɗin nan, shi za a tattara a je a sayo ɗan 3,000 na riba, a je a sayo biredi, a je a sayo kamu, a je a ɗan yi cefane a ƙunso a leda a kama iyalai. Wani ma da iyayen shi a gidan shi yake riƙe da su, dukka yaɗa haram a tsakaninsu su ci ƙazanta da datti. Subhanallah. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah Ubangiji ya kare mu, Allah kare mana mutuncinmu. Wannan abin da aka shiga a ciki na wannan ibtila'i na Allah, dama ya ce zai jarrabe mu. Jarraba ko ta zo daga sama, irin su girgizan ƙasa da suka faru a Toki, daga sama, ko kuma ibtila'in ta zamanto ta hannun waɗansu za su bi ya same mu. Ibtila'i ko ya biyo ta hanyar kafirai a kaure da faɗa. Ibtila'i ko ya biyo ta hanyar waɗansu mutane, kamar yadda jarabawan kashe-kashe ya biyo ta hanyar 'yan garkuwa da mutane da 'yan bindiga.
Allah idan ya ce zai jarrabe ka, zai jarrabe ka, shi ya san ta ina jarrabawan za ta zo. Amma mutum ya kiyayi Allah ta hanyar bari na bari kai na yi. Wallahi za ka ji daɗin rayuwa a nan duniya, za ka ji daɗin rayuwa a gobe kiyama. Shi fa datti da zunubi da saɓa wa Allah, kamar mutum ne ya ɗauko wani mushen dabba ya jefa a nan, to duk inda wata ƙuda take sai ta zo wajen ta taru, saboda inda ƙazanta yake nan bala'i ke bi. Duk inda aka yi ƙazanta to yana inviting bala'i da musiba ne a wajen. Idan kudajen suka zo ba kan dabba za su tsaya ba, sai sun dami duk wanda yake nan. Allah tsare mana mutuncinmu, Allah tsabtace mana wajen samunmu. Allah Ubangiji mun roƙe ka duk abin da ke haram ne da za mu kai ciki, Allah kada ka sa ma mu tuna hanyar ma, kada ma hannunmu ya ma kai zuwa wajen, kada idonmu ma ya kalli wajen. Ya Allah ka juya shi can nesa kafin ya iso wajenmu. Idan ya iso ɗin mu kuma ka juya mu can yadda ba za mu ma kalle shi ba. Allah ka azurta mu da halalinka daga haram ɗinka. Wagnina, Allah ka wadata mu da kai da abin da za ka ba mu, amman siwaka da wanda ba kai ba ne ya Allah. Ya Allah kai ne gatanmu, kai ne dabaranmu, kai ne mai azurta mu, kai ne mai bamu. Ya Allah ka tsaftace mana wajenka muka nema ya Allah. Wannan halin da ake ciki na kuncin nan kuma ya Allah mun roƙe ka, ka sada mu da alherin da yake ciki, ka kare mu daga sharrin da yake ciki. Duk wani kunci galiban idan aka natsu aka koma ma Allah alheri ne ke biyowa. Kamar yadda mace in za ta haihu sai ta gamu da laulayi, ta gamu da ciwon ciki, ta kasa zama da kwanciya da bacci, abinci mai an wuce da shi amai za ta yi. Wani sa'i wata sai an farke cikin da wuƙa ma a mata aiki, amma jaririn in ya fito sai ya zamanto albarka ga al'umma gare su gaba ɗaya. Duk wani abu tuwo kafin ka ci shi ka ji daɗin shi, to sai ya wuce kan murhu tukuna, ya tafasa, ya zamo talge, an zuba wannan sai ya tafasa tukuna ya ƙone kafin ka ji daɗin tauna shi a kwano. Duk wani abu mai daɗi za ka samu galiban sai wahala ta rigaye shi. Ya Allah muna roƙonka alkhairin abin da zai biyo baya, alkhairin wannan abun da al'umma suke ciki, ka kare mu daga sharri da fitina da ibtila'i. Ya Allah kar ka sanya mu cikin waɗanda da ka jarabe mu sai mu saba maka. Allah ka san cikin wanda in jarabawanka ta zo mana mu koma maka, mu tuba kuma ka yafe mana, ka yaye, ka ɗauke mana. Innaka ala dhalika laqadirun wa inna ala ma naqulu ya rabbal alamina la shahidina ya rabbal alamin. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula bi annaka anta Allahul wahidul ahadul fardus samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Ya Allah mun roƙe ka kai ma wannan ƙasan tamu Najeriya albarka. Allah ka yi ma marayanmu albarka, ka yi wa al'ummanmu albarka, ka yi wa garuruwanmu albarka, ka yi ma wuraren sana'anmu albarka, ka yi wa gonakinmu albarka, ka yi wa dabbobin da suke rayuwa a hannun al'umman nan albarka ya rabbal alamin. Allah mun roƙe ka wannan ƙasa tamu ya Allah kada ka jarrabe ta da bala'o'i da musibu irin waɗanda muke gani a garuruwa daban-daban ya rabbal alamin arhamar rahimin. Abun da ya shafi 'yan uwanmu a Turkiya ya Allah ka yaye musu. Mutane dubbai ne suka mutu, benaye ne bila adadin suka ruse da nan da Siriya, ya Allah ka yaye musu. Wanda ka karɓe su wannan jarabawa Allah ka sanya su yi mutuwan shahada, Allah ka kai su aljannan firdausi ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allah ka maido musu da kwanciyan hankali bayan firgici, Allah ka maido musu da natsuwa bayan tsoro, Allah ka maido musu da arziki bayan abin da suka rasa, Allah ka maido musu da garuruwansu da gidajensu da benayensu bayan sun Gurguje. Ya Allah, kai a bisa abin da na roƙa mai iko ne a kansa. Ya Allah, ka nuna ikonka. Allah, ka rahama mana wannan ƙasa tamu mai albarka. Zaɓuɓɓuka masu zuwa, ya Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi da zaɓinka. Ya Allah, mu za mu yi namu zaɓen bisa kyautata zato wanda za mu kafa hujja a gare ka gobe kiyama, cewa ga dalilin da na yi zaɓe na, ya Allah. Kuma ya Allah, annabinka ya yi alkawari, duk wanda ka zaɓa, almar'u ma'aman ahabba yawmal qiyama. Mutum zai tashi da wanda yake so a gobe kiyama, zai tashi a ƙarƙashin tutan wanda ya zaɓa. Ya Allah, ka sanya mu a ƙarƙashin tuta na alkhairi wanda za mu yi alfahari da shi, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.